عليك بها فلتركعن تواضعا لربي ترى التمكين والقرب والصفا به وإليه فيه أنه مجاله، بذاك ينال القدس أنفا وأنزفا. هناك تراه أو يراك فلا تكن، وصحويك لا تنطق حذار قفا قفا. وكسر أصناما كمثل خليله، وأمست بطاح النار بردا مشرفا. وأحياك عيسى بعد موتى لقومه، وبالمس نال الأسقمون كذا الشفاء. لموسى مياه من رخام تفجرت، ومن كف خير الخلق سال ونيفا. وقد فلق البحر الكليم وإنه له شق بدر إذ دعاكم إلى الوفا. سليمان ملك سخر الجن بينما قد استخدم الهادي ملائكة من كفى. وأسرى به الله الجليل جلاله من القدس للعلو العلي متصرفا. وإني له أسري وأسري بسره إلى الحضرة العليا أرى متأكفا. عليه صلاة الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, yanda kuke gani muna tare da Maulanmu Sheikh Muhammad Isa Kutigi na Mina, wato zai mana bayani akan farin ciki nasa da ya tarar da jama'a da suka zo masa daga ƙasan waje duka suka shigo masa ƙasa akan Neja akan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda jam'iyyar Ansaruddin Attijaniya ta shirya. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To abin da muka gani yau na mutane su zo nan Nigeria a taro a Niger State daga kowane kasa, mun samu daga Senegal uwa uba, daga Morocco, daga Palestine, daga ko'ina an samu mutane sun zo. Mutane daga kowane sassa a nan Nigeria sun zo, suna farin ciki dangane da kyautar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya yi muna, wanda Allah shi ma ya gaya mana lakan manna Allahu alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Wannan manzo kuwa wani manzo ne wanda yake babu irin cikin manzanni. To wannan da muke yi, wanda wani suke gani kamar bid'a, wannan shine sunna wanda take wajiba ga wanda suka sani, domin wannan shine ainihin aiwatar da godiya, irin maganar da Allah yake yi wa Annabi Dawuda, imalu ala Dawuda shukura. Mu wannan da muka zo muna nuna farin cikin nan, kowa ya kashe kuɗi, ko baka kashe kuɗi ba akan baya da shi na mota, ka kashe kuɗi ka ci abinci ko ka sha ruwa ko ka yi wani abu dai a hanya, ko ma baka yi kowanne ba an yi maka, to ka san dai an yi maka nan niyaba. Saboda haka nan wannan abun da Allah yake farin ciki ne da shi, inda mu muke yin farin ciki, Allah ya fi muna farin ciki, domin mun ga wanda ya tuba gabarin laifuka ya komo ga Allah, manzo Allah ya ba mu labari sallallahu alaihi wasallam, Allah yakan fi farin ciki ga mutum in ya tuba ga wanda ya bace, wato abun hawan shi ya bace mashi a cikin daji, yana gani ba zai samu ba, ya zo ya gani daga ƙarshe lokacin da yake gani la malja wa la manja min Allah illa ilayhi. Saboda haka na wannan farin ciki ne wanda yake gayar farin ciki, ba abin da mutum zai yi wa Allah da cikin ibadu wanda ya kai irin wannan. Abubuwa ne wayanda suke mutum sai dai ya tsaya da bayan Allah yake fahimtar irin wayannan karatu. Ba karatu wani wannan yana gani yana sallah, yana azumi, yana zakka, ya je haji, ya yi komi. Wannan jiki kenan wanda yake babu ruhi cikinsa. Soyayyan nan na manzo Allah sallallahu alaihi shine ruhi sallallahu alaihi cikin ruhi cikin ainihin jikin da yake mai da mutum ya zamanto mutum. In ba haka za ga mutum me ya samu su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, su Jallasu da ire-iren su, Ai duk abin da ake lissafi ibadu suna yi, har ma jihadi, abin da yake suna ganin hasaran rai ne da kuma na dukiya, amma dole su sai da suka yi, amma kuma ba zai amfane su ba. Saboda mai? Saboda sun rasa ruhi na addini, shine soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi. Shine wayansu mutane sukan zama sukan rudu cewa ya za a ce mutum yana sallah yana azumi a ce ba masoyin annabi ba ne. Ba shine soyayyan ba. Sallah wannan da muke nuna wannan shine ainihin soyayya. Tunda aka zo shekaran jiya na muna ta jin abubuwa da muka sani ana jaddada muna, wanda ba mu sani ba muna kara ji, yana kara muna imani, yana kara muna soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abubuwa ne da suke da muhimmanci ƙwarai da gaske, a ce kowa zai yi kishi, a ce ana yi ba bar shi a baya ba. Domin idan mutum ya bari ana irin wannan ya tsaya baya bai zo ba kuma bai da larura, akwai larura a kan shi. Saboda Allah ya ce ma kana li ahli madinati wa man hawlahu min al-arabi an yatakhallafu an rasulillah wala yargabu bi anfusihim an nafsihi zalika bi annahum la yusibuhum zama'un wala nasab wala mahzu fi sabilillah, har zuwa ƙarshen aya. Bai kamata ba wanda za a ci mutanen Madina lokacin headquarter musulunci kenan da aka ce ahli Madina, saboda manzo Allah yana cikin sa ne lokacin, domin Makka shine headquarter farko, na biyu sai mu ma Najeriya shine manzo Allah ake koyi da shi, ana Lagos aka koma Abuja. Wayannan rayuwar annabi ne wanda ke da lura yana karanta kamar dai sirrin manzo Allah nake nasuwa cikin mu. To bai kamata ga wayanda suke mutanen Madina da wayanda suka kewaya su duk duniya kenan an yi takhallafu an rasulillah, za a ce ga annabi yana wuri, su kuwa sun saba suna wani wuri daban. Saboda haka nan zuwa irin wayannan abubuwa alaman imani ne. Wanda yake gani aje ana ainihin barnan kuɗi ne, ana sa rai ne cikin ainihin hasara da wani abu, ai bai gane addini ba, bai gane ainihin abun da ake nufi da soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya dubi kan shi fa, da wanda yake so ne a ce aure yake nema, ko ina ainihin yarinyar na take, in dai ta bukaci ya zo kuma yana da hali, za a gan zai tashi zai je. Saboda me? Saboda yana son ta. Da na manzo Allah kuma shi zai zama to hasara a yi tafiya. Saboda haka nan karatu ne wanda yake a sarari. To nan ne ake koya mana abin da yake hakikanin rayuwa, ka gane kanka, ka san cewa kai sufuri ne. Sufuri ba shine zero ba. Mu yanzu mun tsaya yanzu, in ka ga mutum ya yanke jiki ya faɗi, me yasa ya je kasa? In ya tashi kai shi ma ba zai iya gaya maka. Allah ya ce tsayuwarka yanzu ya isa ka je kasa tukuna. In ya so ya tashi yanzu kuma zai ce a ƙyale ni, a ƙyale ni, zan iya tashi da kaina, kuma zai mike. Allah yana nuna karatu ne shine komen. Saboda haka na mutum ya fake da mutanen kirki. Allah ya ba da umarni, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wannan lecture da aka yi da safin nan gaba ɗaya, abin da ake ta gaya muna gini wanda ake sa kan gimshikai na addini. Hadisin da Abdullahi Ibn Umar bin Khattab radiyallahu anhu ma ya zo da shi, wanda yake cikin Buhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal islam ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna wa iqami salat wa ita'i zakat wa hajji ba biyar kenan sun cika ba. An ce an gina musulunci akan wayannan biyar. To me ne aka gina akai? Wayannan gimshikai ne kawai, amma gini manzo Allah ya ce aka yi a kansu. To ina gini yake? Gini shine ainihin wancan lecture na farko da aka bayar. Ka gani yana kawo magana manzo Allah da yake cewa addabani rabbi, Ubangiji na yi koya man ladabi, fa ahsana ta'dibi, kuma ya kyautata mana. To tarbiyyar nan da Allah ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam shine ake yi mana har yau kenan, mu zamanto mutane mun fita daga tabi'u na dabbobi. Aya da ya fara kawo wanda ya ba da lecture na farko da yake cewa ainihin wato mutum ya yi imani da Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam, sa'an a kula da kyakkyawan dangantaka da iyaye, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bizil qurba wal yatama wal zuwa ƙarshe. In mutum ya dubi wannan aya, ya kumshe duk abun da mutum zai yi mu'amala da shi na rayuwa, wanda yake idan mutum ya bar ɗaya daga cikin wayannan abubuwa da Allah ya ambata, addinin shi ya samu nakasa wancan lokaci, domin mu'amala bai cika ba cikin wannan. Saboda haka nan jama'a, wannan ya ishe mu farin ciki, kuma mu ba ma shakka muna cikin wannan farin ciki da Allah yake yi da mu, da ba wanda mu muke yi wa Allah yanzu ba. Allah yana farin ciki da mu saboda shi ma tuba ne. Lokacin da kake gani kai kake yin abu, ka zo ka fahimta cewa a Allah ne ke yi maka. Dukkan harakat da sakanat namu Allah ne ke yi. Amma mutum ya kasa gane duka, sai mu mai da shi na ƙarshe. Lokacin da ya kwanta yake barci, In shi ne ke da ƙarfi da dabara numfashin, to lokacin da ya barcin nan zai tsaya. Idan ya tsaya kuma mai manan shi mutuwa kenan ko, amma kuma sai ya gani yana numfashi har ma yana birgima. Me ne Allah ne ke nuna mashi yayi fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid insha Allah.
Akramakullah, me za ku gaya wa mutanen Neja da kewayenta, me za ku gaya musu akan bushara abin da ya same su?
To mutanen Niger da sun san abin da suke da shi yanzu, wallahi kowa abin da yake da shi cikin gida zai yi farin ciki ne ya fitar da shi bakin nan inda duk suka ko ba zo wurin shi ba zai je ya tarbe su, domin bakin Allah ne da Annabi sallallahu. Da zun da na fitar da ku na ce Sadiq aje a saye rago, aje a saye, sai wani ce na ce eh, ai manzala na ke yi wa buki. In mutum yana ganin wayansu ne daban suke yi, ai an bar shi a baya. Na ce a sai, wallahi tallahi ban tashi ba daga wurin nan sai da wani ya ce Malam Ibrahim ga la 200,000 yawa. Ni kuɗin na fitar da shi ko 50,000 bai kai ba na ragon. Bayan an fitar da zaka ce wani Malam Ibrahim ya ce a baka 200,000. Waye ne yake yin aikin shi?
As you can see, we are together with Ambassador Abdullah Muhammad Mashawish. He will show us his appreciation about the organizing this Maulid of Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. Yes, sir.
Thank you so much for asking me. Indeed, I had been invited since 3 days, since 1 week to this event, and I'm very glad to be here between all of you today. I had been introduced myself all and recognized and knowing some of your leaders, the Tijani leaders here. All of them is very respectful and well-known person. It was very generous from all of them to welcome me today, and I had the opportunity to deliver a very short statement regarding Palestine and regarding Al-Aqsa Sharif, of course. To be present here between all of you today and tomorrow and after tomorrow, of course, this is give me again a great pleasure, and this give me the opportunity to tell something about Palestine. I have met individual with many young people here. All of them is know a bit about Palestine, but still there is many things to tell about the issue of Palestine. To be gathering here, it's a new event for me, and I learned a lot during these 2 days, and I still gonna be here till the end of the event, and I trust that I will learn a lot about it. It's in a very great, again, it's to close, to make the story short, it's a great pleasure to me to be here with you all.
Thank you so much for giving us your time. We really appreciate it. Thank you.
عليك بها فلتركعن تواضعا لربي ترى التمكين والقرب والصفاء به وإليه فيه أنه مجاله بذاك ينال القدس أنفا وأنزفا هناك تراه أو يراك فلا تكن.
Wa báyìí tí wọ́n orúkọ wọn ó fi wá lẹ́nu láti dákọ̀, àmọ́ wọ́n ó dárúkọ wọn fún gbogbo ilé kí wọ́n gbọ́.
Alhaji Sheikh Khalifa Muhammadu Salis Alao Adenekan, the Grand Khalifa of Ogun State and the Grand Khalifa of Yoruba Land, Edo and Delta.
Alhamdulillah, orúkọ bàbá náà ni ẹ ti gbọ́ yìí, àwọn ni Grand Khalifa fún gbogbo Yorùbá ní Ogun State àti Edo àti káàkiri agbègbè rẹ̀. Akramakallah, à ń bẹ ní gbàgede tí a ti ṣe mọ́lídì láti tá a bẹ̀rẹ̀ láti ìjẹta àtàná àtẹ̀ní tí Ọlọ́run sì kádàrá pé ẹ̀ ń bẹ pẹ̀lú wa, pẹ̀lú ìyọ̀ǹda Ọlọ́run ẹ̀ máa bẹ láéláé pẹ̀lú àlàáfíà ara. Mọ́lídì tí à ń ṣe báyìí lọ́wọ́ báyìí tó jásí pé ní ọ̀la pẹ̀lú ìyọ̀ǹda Ọlọ́run náà ni a ó parí mọ́lídì náà, tá Ọlọ́run tún sọ wà tayọ àmì kọjá ọdún tí ń bọ̀ tá a sì máa rí pẹ̀lú ayọ̀ àtàláfíà. Afẹ́kẹsẹ̀ kankan láàrin ìṣẹ́jú 2 nípa ọ̀rọ̀ mọ́lídì tí à ń ṣe lọ ní agbègbè yìí ní ìlú Niger State tá a mọ̀ sí Minna.
A dúpẹ́ lọ́dọ̀ Ọlọ́run ọba tó ní kí ẹ̀mí wa kó máa bẹ. Ẹni tí ẹ̀mí ẹ̀ bá ń bẹ òun náà ní mọ ohun tí wọ́n tó ń ṣẹlẹ̀ láyé. Mọ́lúdi Ànábì Muhammad sallallahu alaihi wasallam òun ni a fẹ́ ṣe ní ọ̀la yìí.
Ìrántí Ànábì. Ànábì Muhammad sallallahu alaihi wasallam ó tóbi níwájú Ọlọ́run, ó sì ṣiṣẹ́ púpọ̀ fún Ìsìlámù. Òun ni ó mú òkùnkùn kúrò láyé, torí pé inú òkùnkùn láyé wà nípa ìwàkiwà, ìwà pálapàla tí àwọn èèyàn ń hù. Ẹni tó ṣiṣẹ́ takuntakun báyìí kò yẹ ká máa gbàgbé ẹ̀. Ìdí Ọlọ́run fúnra rẹ̀ sì sọ pé ẹ máa bá ń yòǹbó Ànábì Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Ẹni tó ní gbogbo wa tó ti pa á láṣẹ ẹ máa bá ń ṣe báyìí, a ó máa yòǹbó, a ó dẹ̀ máa rántí ẹ̀. Nínú rántí ẹ̀ yìí púpọ̀ pàápàá náà, ó máa mú kí ọ̀pọ̀lọpọ̀ tó fẹ́ ṣe Islam á tún máa bọ́ sínú Islam. Olómi tó tẹ̀ tó fẹ́ ṣe tàríkà ṣe Ahmada Tijani wa Ibrahim, olómi náà yóò tún máa jẹ́ kó ń dàpọ̀. Gbogbo ẹni tó bá wọnú Islam tó ń ṣe Islam dáadáa, gbogbo aburú tí bá ń bẹ ní ọkàn ẹ̀, Ọlọ́run á lè máa bá a mú kúrò, á ṣe operation fún un. Pé nígbà tí ọkàn bá mọ́, tí inú mi bá dùn, tí inú ìtúyẹ́ dùn, a ò ní ní ìkùnsínú síra wa, a ò ní ní aburú síra wa. Ìmáa ṣe ìrántí Ànábì Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ìmáa ṣe Ìsìlámù yóò máa kó aburú kúrò lórí ilẹ̀. Aburú wà lórí ilẹ̀, ó lè ti wà lórí ilẹ̀ tipẹ́, ṣùgbọ́n Ànábì Muhammad sallallahu alaihi wasallam mú Islam tó mú Islam dé, ọ̀pọ̀lọpọ̀ aburú ó kúrò lórí ilẹ̀.
sallallahu alaihi wasallam
Pẹ̀lú àṣẹ Ọlọ́run ẹlẹ́dàá, ìta ó ṣe lọ́la yìí, Ọlọ́run má ṣe nìkan tó kù ká ṣe láyé.
Àmín.
Bó tẹ̀ pé ìlú bòmíì la tún máa gbé lọ, a ó máa bẹ láyé, a ó máa bẹ láyé. Ń ta dẹ̀ ń fẹ́, ń ta torí ẹ̀ ṣe pé kí Islam kó lè máa gbòòrò sí. Ọlọ́run dákun, Islam Ọlọ́run yóò máa gbòòrò sí o.
Alhamdulillah, Ọlọ́run jẹ́ ká rí àwọn bàbá wa pé Grand Khalifa Ọlánàbíwá Muhammad. N tí wọ́n tẹ̀lé láti ṣàlàyé fún wa náà ni pé bàbá gbọ́n wọn yé dáadáa. Bàbá Sheikh, bàbá wa Ibrahim, bàbá Sheikh Ibrahim Niasse radiyallahu ta'ala, àwọn náà ni wọ́n gbin ìfẹ́ Ànábì Muhammad sallallahu alaihi wasallam sí wa lọ́kàn, tí gbogbo wa fi péjú tá a fi pẹ́sẹ̀ ní ìlú Niger State báyìí, tí bàbá náà fi lè rí àǹfààní láti wá. Bàbá náà Sheikh Ibrahim Niasse, Ọlọ́run ṣá ṣàlékún kẹ́ wọn. Gbogbo wa tá à ń tẹ̀lé wọn, Ọlọ́run ṣá, Ọlọ́run kí ọjà tẹ̀lé wọn bọ̀ àlìjẹ́nà, wala la ilaha illallah. Mọ́lúdì yìí yóò máa tẹ̀síwájú pẹ̀lú ìyọ̀ǹda Ọlọ́run ní ọ̀la insha Allah al-karim, tí a sì máa fi mọ́lì náà kọ́ ní ọ̀la pẹ̀lú ìyọ̀ǹda Ọlọ́run. Orúkọ tèmi náà ni Imam Abdul, masha Allah. Kamar yadda nake faɗa, a nan wajen akwai yare iri-iri da muka gamu da su a nan a Niger State. Akwai Nufawa, akwai Bayarabe, akwai gasu nan dai. Amma ga muna tare da babanmu, maulanmu daga kasan Yarbawa, wanda muka yi wato muka tattauna tare da shi akan maulidin da muka zo muka yi a nan wajen a Niger State. Allah Ubangiji wato ya bar mana shi da margin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Magfiratu wa ridwanu. Masha Allah.
يعني بشهر المولد.
Masha Allah, alhamdulillah.
ما شاء الله. Ki suna yo?
Suna mi Zakiru Ahmad Tijani bin Muhammad Al-Arabi.
Zakiru Ahmad Tijani.
Na'am.
Daga abo?
Daga Lagos.
Daga Lagos.
Na'am. Lagos Bomisho.
Amma ya ce?
Na'am.
Ya ce yo?
Mi Lafiagi chimi yo. From Kwara State, Edu Local Government.
Alhamdulillah.
Insha Allah. Ibe ya maulidi nya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, insha Allah.
To me ga wo ga wato ku ga miti guba.
Na'am.
Ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam maulidi ci falala maulidi ne ye na ye da wato ye ji Nupe ga Niger State.
Na'am. Na'am.
Ngala ni ce jin interview yo no.
Masha Allah. To alhamdulillah.
Imam Abdul.
Na'am, masha Allah, Imam, marhaban. To masha Allah. To alhamdulillah, maulidi nya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nya Ansarul Din At-Tijaniya. Na'am, ne lo state by state gbani na. Last year Soko kana Kogi State bo yi jin ma ya wa de igboro lo gani be jama na ji Kogi kine tiubo na Soko ce kana ya na ci ga ku be Niger State Minna. Na so yi national ci capital ya Niger State na. Yi ma jibo Soko be gana ji chani na ya gi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Mauritania be ya gi Shehu Ibrahim ji to ya gi Shehu Ibrahim ji na ja chani kpata na. Mun yi gboro lo ya yi joto be kuma taimako be addu'a na ja ba kpata Soko la kiwo mai kan dondo da nandoro bandoro da ga fina to eji to dukiya eji kpata kin kpata Soko la kiwo mai dabo albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Alhamdulillah. Sakibu Tijani.
Na'am.
Masha Allah. Kiwa ga cewa ga ti wato maulidi ne jina ungoyin kashin ungonya.
Maulidi Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ji wajibi to ya zan dondo na gan egi musulmi wo yo.
Okay.
Ci gan emilatu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ci gan wo yo na wa ji ke wajibi to ta ti yibo na ya ji maulidi ya Annabi Muhammad na. Insha Allah, insha Allah.
To masha Allah. Me ga wato da ne chile ga ji addu'a to adaya. Ma ji zikiri ko kun ga meeting dina.
To alhamdulillah, zana ji kpata woka ada da nandoro gbani a ce chile a ce fayin gba eti ga mima Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na labi Niger State chaji ya Ansar Din Atijaniya na kendo aga fayin gba gani be yina a ce ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutu fayin gba gani be ayo. To alhamdulillah, ima ide tunguba sai dai iji zikiri nga ma kpe ye gani be yo. So ngai sinaya yo, ngai chigbe yo, ngai ngichi yo, ngai ndondo yo. So alhamdulillah. To ke minti guba na to bismillah. Muhammadu ya khairal anami fama tara لتيم شديد الحب والمدح يوسن إلى جميك المداح ينمى وإنه أسير هوى لم يلفى في الدار يتقن فقل لي شفيعا يا شفيع فكل من سواك فقير للشفاعة معلن وإني أرجوها بشير ولم أنل لها سببا غير الكبائر تعلن أتيتك لا أرجو سواك محمدا وأنت مزوري أنت للخير معدن بفاران بالبطحاء بالبيت تقبلا خديما رفيقا للجنان فيوزن النبي محمد. To alhamdulillah nga ta kpe ye be je musu ko alhamdulillah, masha Allah. Amin, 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 alhamdulillah, masha Allah.
Na farko, na biyu kuma ya shiga da niyyar kyautata soyayyarsa da koyi da ɗabi'u na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba shiga don kwaɗayin wani abu ba.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Koyarwa ce da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya yi mana. To shine kuma shehannanmu suka ɗabbaka mu kuma suka koyar da mu kuma muka kafa a kanta. Da haddan Alkur'ani da maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da qabdu da koyan yaren Larabci, duka Shehu Ibrahim shine koya. Saboda haka shi maulidi ɗin nan har ma yana faɗi da kansa idan watan ya kama yana cewa hani'an li Ibrahim laha hilaluhu hilalun badalin nazirin jamalu hilalu rabi'in fihi ja'a Muhammadun fatamma lana al-bushra wa amma nawalu. Kuma wannan wata za a ce ai ba watan da aka haifi Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallama, kaza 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 kaza. Kowane wata yana farin ciki da haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi kanshi Rabiul Awwal din yana farin ciki da Annabi, sauran watannin ma. Dan idan Rabiul Awwal zai tafi yakan gaya wa sauran watanni yana cewa da su izhabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi ya'ti basiran wa'tuni bi ahlikum ajma'in. An gane ko? Saboda haka mun gode wa Allah da Allah ya sa muka zo muka haɗu da manyan shehunnai, khalifofin Shehu Ibrahim da 'ya'yansa da jikokinsa da manyan masoyansa. Dama kusan shi taron haɗuwa ne, a shaƙi numfashi, a kalli juna, a gaggaisa, shikenan zuciyoyi da suka yi tsatsa sai su dawo sababbi. Shine dalilin zuwa mu. Allah ya taimake. Alhamdulillah. Amin, amin. Masha Allah. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, ida be ganga, ida gani be liman ya kwangila wato Minna Central ya ga yawo mi daga Misungo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, ya ji ba Soko yake ya ji yake ya ji be na Soko ya fodo ji na labiya yi iyale ti maulidi wun ciko ne ji gagarumi kin kpata Africa kpata Soko ya na labiya yi state Igbo eji Igbo na ya fa ba sarai mutukwa ya fa jama'a na ji be ba abun na kpata na ya ji ga ahlan wa sahlan wa marhaban bikum wa jazakumullahu khairan. Kutuba albarka ya Annabi Muhammadu kana ya bu kpata da su kwa irin su be be boya Annabi Muhammadu ko tuba albarka ya Annabi Muhammadu Kana ya bonna be katu na zhi ji wa ebe na zhi de pye tiga Annabi Muhammadu na Soko wun ci amfani mana zhi ma be abo kpata shi be tukpa daga eti egin shi ya gi she zhi so na zhi be na to shiri wa fa na zhi be abo kpata ke daga Morocco, Mauritania, Sudan, be kin na zhi keke kpata ne ya fa ma be an ye jina ya ja ga maraba kuma Soko ga gani be alkhairi ya zhi ji sanadiya nya kan yana ga yi Ansaruddin Tarika Tijaniya ku ga gani be alkhairi ya bonya Annabi Muhammadu ya fa basarin ya ji fa basarin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukran, jazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum, viewers. So after the Zikiri Juma'a, which is the Friday worship, we came back here to the conference center for a dinner. As you can see, the whole place is filled with beautifully dressed people who came here to have dinner in honor of the Holy Prophet Muhammad, peace be upon him. So let's go in and see what or hear what other people have to say about this beautiful event. Come on, come on.
تحقيق وجوده، ولكن ربي غالب كل فيلق، فهو زبد قد زهزه الله كيده، وتبقى منافع الخلائق ترتقي، وإن قريشا كذبوه.
As you can see, the whole place is filled with beautifully dressed people who came here to have dinner in honor of the Holy Prophet Muhammad, peace be upon him. So let's go in and see what or hear what other people have to say about this beautiful event. Come on, come on.
وقوي يقين المقتفين ذوي العلا، وأغني فقير المنتمين لحزبنا، ونجي جميع المؤمنين من ابتلى، تراقيهم يا رب بالشكر دائما، فإنك ملجأ العاجزين مجللا. أيا ربي يا من جنده دار غالب، ولو ضعفت أرواحهم يا مؤملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليم على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. حرف الهاء. هو المصطفى المختار ذا ومنبري، وكلي وجزئي فهو سري ومظهري، إذا له البدن جلد لذكره، وأذكره في كل مرعى ومنظر، وأذكره عند الأذان وإذ علا، مذاق فهو مذاقي ومسكري، وأذكره عند البلاء وتنكيره، وأذكره في غيبة مثل محضري، وأذكره ولست أرى مستحسنا غير وجهه، فليس الجمال غير وجه المدثر. مرادي كون المصطفى عين عينه، وإلا فموتي فيه شوقا لمنصري، ولولا امتداد في الجنان بنوره مبصري. وليت رسول الله كان مساعرا لبرهام نارا خالدا كل مسعر، وليتي كالسبطين بالليل فوقه، وليتي كالسبط ليتي كالخلي، وليتي أكون يوم تربة نعله، وليتي أرى كل الأمين مبشري، وليتي يوما كنت شربة مائه، وحامل كأس للبشير المنور. أعلل نفسي بوصالي فعله يجود بوصل للرقيق محمد.
حرف الواو. وزدت بوجه جاء دليل باللطائف وبالمصطفى المختار عين المعارف. شؤوني رفعت كلها لله سيدي.
So as you can see, the whole place is filled with beautifully dressed people, all here to celebrate, dine in honor of the Holy Prophet Muhammad. Peace be upon him. So let's go hear what other people have to say about this obviously beautiful event. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Good evening, sir.
How are you?
Fine, sir.
Good evening.
Thank you. So please, what do you have to say about this event?
Maulid Nabi is a pleasant day of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and is the owner of Maqam Lawlaka, the owner of a place where Allah is saying, if it is not because of you, we can never let the world move. So Rasulullah is the owner of the entire universe. So that's why we are here. We are celebrating around Prophet Muhammad.
Thank you so much. Enjoy the rest of the night, sir. Come, sir. Please, what can you say about this event?
It is indeed marvelous for us to gather for a dinner to celebrate the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. It is something that we are doing annually, and we thank God for keeping us alive yet to meet another one this year. It's really very nice, and I'm happy, and we are all happy about it.
Thank you so much, sir. Enjoy the rest of the night. Assalamu alaikum. Okay, fara da ita. Assalamu alaikum. Welcome. Please, what can you say about this event tonight?
Thank God, Alhamdulillah, Rabbil Alamin. We thank God to see this Maulud. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Maulud Nabi, Masha Allah. We thank God for everything, and everybody came here. God save everybody, go back to home. Thank you very much.
Thank you so much. Enjoy the rest of the night. Come, sir. So what can you say about this beautiful event tonight?
Well, all I can say is Alhamdulillah for this day. Alhamdulillah that we have Shehu Ibrahim here because we have his Khalifa all the way from Senegal. We have a presidential candidate that came and greet and he took excuse. So that's the only thing we can say. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah.
Thank you so much, sir. Enjoy the rest of the night. Assalamu alaikum. Welcome, sir.
Thank you.
So what can you say about this event tonight?
About the program? Alhamdulillah, Alhamdulillah. That's all. Alhamdulillah.
Okay, what about the dinner tonight? What can you say to that?
Hello? Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Okay, thank you. Enjoy the rest of the night. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
You are highly welcome, sir. So what can you say about this beautiful event tonight?
Alhamdulillah, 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 kathiran tayyiban mubarakan fi. We cannot express our gratitude to Allah enough. We can't express our joy enough for Allah making it possible for this day to come out like this. It's a day that we are sitting down in love and understanding to rejoice in the advent of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to appreciate the blessings that Allah has made for us because of the blessings of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam.
Thank you so much, sir. Enjoy the rest of the night. Assalamu alaikum. Highly welcome, sir.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
So what can you say about this event tonight?
Well, I'm a guest here, and it's a pleasure being here.
I can see you're a guest.
We thank God that people are having this opportunity to meet and interact and show the love for the Prophet sallallahu alaihi wasallam. I believe we're going to witness a lot of interesting things here. So we're here trying to see how the event unfolds.
Thank you so much. Enjoy the rest of the night.
Abin da kuke yi.